Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Abu uku da manyan hafsoshin tsaron ECOWAS za su mai da hankali a taron su. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Taron da manyan hafsoshin ƙungiyar ECOWAS da za a yi a birnin Burma na ƙasar Ghana zai mayar da hankali ne akan aikewa da rundunar jiran ko ta kwana zuwa ƙasar Nijar. Taron na zuwa ne bayan da shugabannin ƙungiyar suka umarci rundunar sojin yankin sojin ta kasance cikin shirin ko ta kwana. A yanzu a bayyane take cewa ECOWAS ta ƙara ƙaimi game da barazanar amfani da ƙarfin soja domin mayar da ƙasar Nijar kan turbar mulkin dimokuraɗiyya tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata. Manyan hafsoshin tsaron ƙungiyar ta ECOWAS za su yi taron ne a hedikwatar rundunar sojin ta ƙasar Ghana domin tsara dabarun yadda za a yi amfani da su wajen amfani da ƙarfin soja a jamhuriyar Nijar. Za kuma su tattauna kan yawan kayayyaki da yawan sojojin da ake buƙata da kuma tsarin da sojojin za su bi. A baya Ghana da Najeriya sun jagoranci shirin wanzar da zaman lafiya na yankin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, a ƙasashen Liberia da Saliyo a shekarar 1990. Ƙungiyar ta kuma shiga tsakani a wasu ƙasashe membobin ƙungiyar da na baya-bayan nan ita ce Gambia. Sai dai kawunan membobin ƙungiyar ya rabu gida biyu game da amfani da ƙarfin soja a Nijar. Kuma ga dukkan alamu Tarayyar Afirka ta zaɓi amfani da kafar diflomasiyya. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar taɓarɓarewar tsaro a Nijar. Sojoji 17 aka kashe yayin da 20 suka jikkata a harin kwanton ɓauna da mayaƙa masu iƙirarin jihadi suka kai. Wannan shine hari na bakwai da aka kai wa dakarun ƙasar tun bayan juyin mulki, kuma shine mafi muni. Gwamnatocin yankin sun damu da cewa tashin hankali zai iya bazuwa zuwa ƙasashen. Sai dai masu sharhi sun yi gargaɗin cewa tura sojoji zuwa Nijar wani abu ne da zai iya haifar da yaƙi tsakanin ƙasashen yankin. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.